Abu na biyu game da sirrin wuri, wato da farko yadda ake yin sirrin wuri, idan mutum zai aiwatar da sirrin wuri, ana samun ƙasa, ƙasa na kogi. Idan mutum yana so, wannan kamar kashafin wuri ne, kashafi ne na bayanai na wuri. Mutum zai samu ƙasa, zai tafi can bakin kogi inda sarƙaƙiya take, zai saƙa ya shiga. Idan ya saƙa ya shiga, zai dama ya tafi da wurin shi kuma ya tafi da shi wannan kurman kaskon. To mutum zai ɗibi ƙasa ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki shi wannan reron na kogi, to mutum zai buga abajada hawaza haɗai. Idan ya buga abajada hawaza haɗai, to shi kenan sai ya ɗauki ɗaya zai haɗa ta da, ya ɗauki ɗaya ya haɗa da tara, kaga za ta ba shi 10, sai ya dunƙule ya zama sifili. Sai ya ɗauki biyu sai ya haɗa da takwas, za ta dunƙule ita ma ta zama sifili. Sai ya ɗauki uku ya haɗa da bakwai, ita ma ta zama 10 sifili. Sai ya ɗauki huɗu ya haɗa da shida, ita ma ta zama 10 sifili. Sai ya ɗauki biyar sai ya haɗa da biyar, ita ma ta zama 10 sifili. To kaga dama kana da wuri, ka tafi da wuri 99 ne, ga kuma kana da sifili guda biyar. To kowane sifilin nan za ka ɗebi wuri guda 10 sai ka zuba. Kowane wuri sifili za ka ɗebi, kowane wuri za ka ɗebi, kowane sifili kai za ka zuba mashi wuri 10, to ɗaya wurin kuma za ka zuba mashi wuri guda tara. To idan ka zuba wannan, sannan ana yin lazumin, za ka ɗan samu guri sai ka koma inuwa. Gaskiya ba a yin aikin a rana. Sai ka yi lazumin ƙala sananzuru, ƙala sananzuru, ƙala sananzuru, ƙala sananzuru. Ana yin wuridin, ana yin shi 1111. In kai wannan sai ka koma ka je alwala, sai ka koma yin 1111. A haka har sai ka yi ƙala sananzuru nan sau 11. To tun kana cikin yi ma, in ka tafi alwalan na ƙarshen 1111 za ka zo ka tarar wurin duk sun tattara guri ɗaya, sun koma sun haɗe da juna. To shi kenan, in ka gama wannan daga nan sai ka dawo gida. In ka dawo gida shi ma za ka samu wannan baƙin kamfani mai baƙin kan Binta Sudan, ai shi kamfanin da mai baƙin kai, sai ka zuba a cikin wurin. To in ka zuba a cikin wurin, tasa kai ake da shi tsawon kwana 3. Za ka zo ka sa a ƙarƙashin filonka sai ka tasa kai da shi. To insha Allahu daga nan duk lokacin da ka buɗe wuri za ka san yaya ake istihara da wuri kuma yaya ake jin bayanan shi. Daga nan mutum na zuwa gurinka sai ka watsa wannan wurin. Idan ka watsa wurin, to daga nan insha Allahu za ka dinga jin bayanan da za a dinga faɗa maka. Ba wai wannan muna kawo hanyoyi ne na wuri yadda za a samu sauƙi wajen aiki da shi. To daga nan insha Allahu duk wani irin bayani da kake so, insha Allahu za ka ji bayanin daga wannan wurin. Za a dinga faɗa maka wannan daga guri kaza ya zo, wannan kuma kaza ne damuwar shi, wannan abu kaza yake buƙata, wannan abu kaza ne kaza ɗin shi, wannan abu kaza ne. Gaskiya istihara na wuri istihara ne wanda yake ba da labari na ban al'ajabi, kuma labarin da kake zato za ka samu da ma wanda baka taɓa tunanin za ka same shi ba. Haka haɗa aikin soyayya na wuri, kamar misali irin wannan da muka kawo na kwalaban nan, to aiki ne wanda gaskiya mujarrabin aiki ne. Ba za ka taɓa yi ma wani mutum akan ko zai karɓi kuɗi ko zai kana so ka haɗa soyayya tsakanin shi da wata ko da wani ba, ko kana so ka jawo hankalin wani, ko ana so a karɓi kuɗi a gun wani, ko wani yana neman wata babban matsayi ko matsayin da ya shafi minista ko sanata ko wani matsayi na gwamna ko wani matsayi na siyasa ko wani ɗan kasuwa ko ɗaurin baki. To lallai wannan sirrin da kuka gan shi na ita wannan Haijatu ɗin nan, to don kusan da aikin masana wuri za su san duk wani aiki da ake na soyayya ko na tursasa mutum, dama aiki ne da Haijatu na wuri. Dan dama ilimin wuri mun yi shi kuma ba mu san ma me za mu yi da shi ba. To alhamdulillah mun ji daɗi yadda aka buɗe wannan gida domin wuri, kuma insha Allahu za mu ba da gudunmawa ga abubuwan da muka sani. Don sirrikan wurin insha Allahu akwai su ajiyayyu. Kuma alhamdulillah wanda suka buɗe wannan gida Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu amfanar da juna insha Allahu. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Allah Rahma. Kuma da Allah wanda suka san wani sirri su ɗora mana daga nan. Ni dai na sa shimfiɗa, kuma akwai irin waɗannan sirrika insha Allahu za mu ta sako su muna bayani ɗaya bayan ɗaya a kansu.